Alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Akwai tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan bayan addu'a ya ce, mun kasance muna online business, iyayen gidanmu suna turo mana samples na kaya ta groups, sai su sa farashi kamar haka: ₦500,000 ga kowace dila. Mu kuma sai mu ɗora riba kamar haka, 510,000, mu tura wa abokan kasuwa. Bayan ciniki ya faɗa, sai mu nemi ragi, su cire mana wani abu kamar 10,000 ko 5,000, ribar mu ya kama 20,000 ko 15,000. Hakan ya halatta a shari'a? Eh, mun ce sharaɗin irin wannan cinikin ya zamanto kar bashi da bashi ya shiga ciki. Bi ma'ana, in kuka nuna, to wanda duk yake so zai baku kuɗi ɗin. In ya baku kuɗi kuma, kun riga kun ƙulla ciniki, kun sayar masa wannan dilar kenan, yana jira ne kawai ku kawo masa. Saboda haka kun ɗauki zaman. Idan iyayen gidanku, yayin da kuka bayan kun riga kun karɓi kuɗi, suka canza, suka ce yanzu farashi ya koma 150,000, dole ku za ku ɗauki wannan asarar, saboda kun riga kun yi ciniki, kuma ba wakilci ne kuke ba, ciniki ne kuke yi. Ta haka ne kawai zai halatta shi, al-gunmu bil ghurm. Amma idan kuna za ku kawo, kawai kun faɗa musu ne ga kuɗin, sannan sai an kuka kawo, in suka ce suna so, to in kuka kawo kaya ko ba su ba ku kuɗi ba, ya za ku yi da wannan kayan? Da bisa wana kaga sun zamanto suna bin ku bashin kaya, kuna bin su bashin kuɗi, kuma wannan zai shigar da mu'amala cikin gharar. Shari'a ba ta yadda da alkali bil kali ba, bashi da bashi. Amma dai in an yi kamar yadda na ambata cewa za a ba da kuɗi, daga baya abin da duk kuka samu naku ne. In kuka koma wajen iyayen gidanku suka rage muku daga dubu ɗari da a cikin 500,000 ɗin, suka rage muku 10,000, suka rage muku 20,000, wannan duk halaliyar ku ce, naku ne, domin kun riga kun sayar, kun ɗauki nauyin za ku je ku kawo masa wannan dilar wadda suka sifanta. Saboda haka kun sai a wannan ciniki ne da abin da ke cikin zimmanku, yana kan nauyinku. Ko ina dilar nan take, ko wajen iyayen gidanku ko wajen wasu, sai kun nemo masa dilar nan kun kawo masa, ko a farashin da kuka faɗa ko ba a farashin da kuka faɗa ba, kun riga kun gama ƙulla ciniki. Sai kuma ya ce akwai lokacin da wani customer bayan ya turo kuɗi, ma'ana mun kammala ciniki, sai na shiga kasuwa na samo farashin da ƙasa da yadda iyayen gidanmu suke bamu. Shin wannan ragi zan iya ɗauka a matsayin riba ko zan mayarwa da customer ɗin? Shi ma idan dai ka ƙulla ciniki ne a cikin wannan cinikin oda, cinikin salam kenan, in ka riga ka ƙulla ciniki ne ya baka, to inda duk ka samu wannan ya halatta a gare ka. Amma in a matsayin wakilci ne, ya wakilta ka, ka ba shi farashi, ka je kasuwa ka siyo masa, zai baka lada akan wannan kuɗin da akan wannan a farashi da akan wannan kaya da zaka je ka siyo masa. Idan ka je ka samo ragi, to wannan ragi nasa ne. To ka gaya masa, tunda a lokacin nan kai a matsayin wakili kake, ba a matsayin mai sayarwa ba, ba a matsayin mai sayarwa ba. Kuɗin da ka karɓa, ka karɓa ne a matsayin wakili, tunda zai biya ka lada. Dan in ya gaya maka cewa to zan baka lada, gashi ka je ka sayo min wannan kaya, ko ka bashi kuɗi sai ya ce ga kuɗin, haka ake sayarwa, to shikenan, gashi zan baka kuɗin ka je ka saya, kai kuma ga ladanka. To a lokacin nan kai tasarrufinka tasarrufin wakili ne, kuma wakili dole ne ya zamanto mai gaskiya. Saboda haka idan ka je ka samu ragi, ragin ba naka ba ne, nasa ne. Saboda haka akwai bambanci a cikin surar guda biyu: bambancin da lokacin da zaka zamanto kai mai sayarwa ne, da kuma lokacin da zaka zamanto kai wakili ne na mai saye akan abin da zaka sayo masa. Wallahu ta'ala a'lam.
In aka je ba kuɗi ya ƙare.
Eh.
Ya bayan an nuna masa samfuri kafin ya turo wakili an ɗan kwanaki. Sai bayan ya turo da kuɗi, sai aka je kasuwar kayan sun ƙare.
Sai ya je ya nemo a wani waje ya kawo masa. Sai idan ya zamanto cewar ai dama ba a wannan ciniki sai ga abin da yake amul wujud, za a iya samun sa umuman, ba abu wani wanda yake ƙayyadadde ba. An ƙayyade inda ake samun sa sai a nan wajen kawai. Idan ba abu wanda ne ba za ka iya samo shi a kasuwa ba ka sayar masa, to ba a salami a cikin wannan ciniki. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ji kan hajiya da rahama, amin. Ya ce don Allah malam a yi kira Ga hukumar Hisba da gwamnati da a ɗauki mataki akan masu adaidaita sahu da su daina haɗa mata da maza da ɗaukar mata a gefen mai adaidaita sahu. Wallahi babu mutunci mace a jikin wanda ba muharraminta ba. Ko malam, a yi min addu'a iyaye da 'ya'yana Allah ya yi musu albarka da mazaje na gari. Allah ya azurta ni da 'ya'ya mata, Allah ya azurta ni da 'ya'ya mata. To Allah ya azurta ka da su, ya azurta su da mazaje na gari. Wannan gaskiya yana daga cikin taɓarɓarewar tarbiyyar mu a cikin wannan al'umma. Kun san duk wanda ya san asalin tarihin a daidaita sahu ɗin nan, a daidaita sahu an kawo shi ne don a rinka ɗaukan mata, don gudun goyon acaɓa da ake yi da cakuɗuwar maza da mata da ake a cikin kiyakiya a cikin hayas. Akan haka aka kawo a daidaita sahu don a rinka ɗaukan mata kawai. Da har an yi ma a kwanan nan ma aka ce za a yi a daidaita sahu wanda suke mata za su rinka tukawa suna ɗaukan mata zalla. Suna yi ko? To amma buƙatar ce ta yi yawa. Buƙatar ce ta yi yawa. Saboda haka wannan yana koma ya zuwa ga addinin mai adaidaita sahu. Addinin mai adaidaita sahu in yana da addini ba zai yi wannan ba. Su kuma 'yan hisba, tun 'yan hisba sai su rinka, ba kawai ɗan hisba ne zai yi ba, ai har kowane musulmi ma haƙƙinsa ne ya yi nasiha. Haƙƙinsa ne ya yi nasiha, tunda in ba doka aka yi ba aka ce dukkan mai adaidaita sahu ba zai ɗauki mace da namiji ba, ɗan hisba ba zai iya tilastawa ba, sai dai kawai ya yi ta fuskar nasiha, sai dai ya yi ta fuskar nasiha da wa'azi, wanda yake kuma wannan bai tsaya a kansa ba, ya hau kan kowa idan ya ga wannan munkari ya gyara shi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To in nan ba zai iya canzawa da hannu ba, sai ya canza bi lisanihi, da yin wa'azi. Amma haƙiƙa kuma wani lokaci ma sai ka ga matan da suke shiga cikin irin, ake shiga cikin irin wannan da su, kana gani matan aure ne da goyon su, amma haka za a zo a yi irin wannan cakuɗuwa da su, sai ka ce ba ganin musulunci ba. Wannan abin takaici ne, kuma muna fata Allah Maɗaukakin sarki zai sa hukuma ta yi abin da ya dace, a yi doka wadda za ta hana irin wannan, saboda a tsabtace garinmu daga irin wannan mummunan mu'amala wadda yake za ta iya kawo, za ta iya haifar da ayyukan alfasha a cikin al'ummarmu. To sai wannan ya ce, malam Allah ya saka maka da alkhairi, amin. Mutum ne ya mutu a inda yake sana'a, akwai wasu kaya da ya bari amma ba masu amfani ba. Shin dole sai an kira magadansa kafin a zubar da su? Allah ya kai wa malam gida lafiya. Ba masu amfani, ban gane ba masu amfani ba, ba su da kima? To in ba su da kima kai a wajenka, watakila ai magadan shi wajensa tunda ya ajiye su, shi yasa da kima a wajensa. Ko magadansa su ne za su gaji abinsa, da mai kima da mara kima duk nasu ne, sai an ba wa magadan. Sannan wannan ya ce, menene hukuncin yin adashi a musulunci? Yin adashi ya halatta, hanya ce ta taimaka ma juna, hanya ce ta taimakekeniya da juna. Waɗansu sun ɗauke shi cewa babin aqridni aqridka, ka bani bashi kai ma in baka bashi, wanda nau'i ne na bashi wanda ya janyo ma mutum amfani. To amma amfanin da ake hanawa a cikin bashi shine bashin amfanin da ya zamanto ya taƙaita ga mai bayar da bashin ne. Amma in ya zamanto da mai bayar da bashin da mai karɓar bashin duk za su amfana, to shari'a ba ta zo da hana amfanuwa ga dukkan ɓangarorin mu'amala ba. Don haka yin adashi babu laifi a cikinsa. Sai dai akwai abubuwa waɗanda suke faruwa na yin adashi ɗin, kamar wani kuɗi da ake ba ma, ya sunanta? Karan dashi. Idan aikin da take yi sananne ne, tana yin aiki fiye da ita kanta ta bayar, aiki ne take yi na recording da rubutu da bi da telefon tana tuna musu, ya halatta ta ci wannan.
Eh, to in wannan ne take yi ya halatta, amma in aikin da take yi, in ba wani aiki take yi ba, kawai dai wataƙila ita ce ta tattaro jama'ar ake wannan dashin kuma take neman kuɗi a wajensu, to wannan ya zamanto tana cin dukiya ba da haƙƙi ba. Nau'i ne, tunda mu'amala ce wadda take bashi yana shiga ciki. Na haka za ta iya zamantowa mu'amalar da riba za ta iya shiga cikinta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in ba a yi taka tsantsan ba. Na'am, saboda haka ya kamata idan har za a yi, zai zamanto in za ta karɓi wani abu, to a bayyana abubuwan da za ta yi. Za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza, sai a faɗa. A maimakon wannan kowa ga abin da zai bayar. Sannan menene hukuncin sayan shares na conventional banks? Eh, bankuna waɗanda suke na riba, a hannun jarinsu bai halatta mutum ya saya ba, saboda su mu'amala ce da suke, dukkan mu'amalar su mu'amala ce ta riba, wanda saboda haka kaga ribar da za a ba ma mutum, dividend ɗin da za a ba ma mutum akan kuɗin riba ne, kuma wannan zai sanya shi ya zamanto ya ci, ya yi abin da ya hau, ya aikata abin da yake yana daga cikin zunubai guda bakwai masu halakarwa, as-sab'ul mubiqat. Allah ya kiyashe mu.
A wajen adashi, idan aka samu wani ya ɗauka kuma sai ya yi taurin bashi a gaban wajen biya, ya ƙi biya, haƙƙin waye a neman zai nemi?
Na'am, wai idan aka zo adashi wani ya taurin bashi ya ƙi biya, to haƙƙin waye a lokacin nan kan a nemo ya biya? Shi lokacin da zai biya kowa ya bayar, shi ya ƙi bayar da nasa.
Shi ya ɗau nasa, shi ne ɗaukar farko ko na biyu, amma kuma an zo na biyar ko na shida shi ya ƙi sakawa.
Eh, ya ƙi.
Ya ƙi sakawa, haƙƙin waye shi? Waye zai
Haƙƙinsu ne gabaki ɗaya, ai su ne suka shiga gabaki ɗaya, mu'amala ce tasu. Sai dai idan an ayyana cewa shi ya sunansa shi ne tara adashin kara. To idan mai haɗawar ya faɗa cewa daga cikin ayyukan da zai yi akwai bibiyar wanda bai bayar ba har ya bayar, akan haka za a biya shi kuɗi, to zai zama to haƙƙinsa. Amma in ba haka ba zai koma zuwa gare su, su asal su dukkaninsu su ne za su yi muɗalaba, tunda duk su ne suke da haƙƙi akan wanda sun riga sun bashi, ya yi ɗauka na farko, sannan aka zo za a yi ɗauka na biyu zai bayar ya ƙi biya, ko a na uku bai bayar ba. Saboda haka haka za su taru a kansa har sai ya bayar, tunda mu'amala ce wadda suka haɗu suka yi tarayya akan za suka yi ta'awuni, suka yi taimakekeniya da juna a kanta. Amma idan sun wakilta shi wanda yake shine jagoran nasu kan shi zai yi wannan, kuma za su biya shi kuɗi akan wannan, to haƙƙinsa ne shi kuma ya bibiye shi har ya samu ya karɓo kuɗin daga wajensa. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka amintar da wannan gari namu, Allah ka amintar da wannan ƙasa tamu, Allah ka yi mana maganin 'yan ta'adda da ta'addanci, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka tarwatsa su ya rabbal alamin. Allah waɗannan wanda suke barna a bayan ƙasa muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su, Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina a arewacin Najeriya da sauran wannan ƙasa baki ɗaya. Waɗanda kuma suke neman wannan ƙasa tamu musamman da wannan ɓangare na arewa da sharri, Allah muna roƙonka kai musu, kai mana maganin su. Wanda suke neman aiwatar da shari'ar musulunci a wannan ƙasa da sharri, muna roƙonka Allah ka dakusar da ƙarfin su, Allah ka yi mana maganin sharrin su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka watsa aniyar su, Allah ka kawo ƙarshen ƙarfin su, Allah ka kawo ƙarshen fitinar su. Yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Akwai Alhaji Kabiru Lamido, mahaifin ɗan uwanmu Khalifa Abubakar da ƴar uwanmu Afiya da ƴar uwanmu Hafsa da suke koyaushe suna lizimtar wannan masallaci. Allah muna roƙonka ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka sa shi cikin salihan bayinka, Allah ka sada shi da ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. Jinya da yayi Allah ka sa ta zamanto masa kafara, Allah ka ba mu dan iyalansa da 'ya'yansa haƙuri.
Allah ka kyautata bayansa. Akwai surukar sarkin Kayaye wanda Allah ya mata rasuwa, Zainab yar da Tijjani Naniya, Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta. Alhaji Umar Giya da shi ma dan uwansa ya rasu, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai dan uwanmu wanda yake neman addu'a akan al'amarinsa muhimmi, muna roƙonka Allah ka biya masa buƙatarsa, Allah ka sanya masa alkhairi akan wannan al'amari nasa, Allah ka yassare masa samun biyan buƙata. Masu jarabawa, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara. Raunana daga cikinsu, Allah ka ƙarfafa rauninsu. Allah muna roƙonka ka yassare musu samun najahi. Wanda yake akwai mai neman addu'a akan harkokinsa wanda jarinsa yake ta lalacewa, muna roƙonka Allah ka yassare masa al'amarinsa, Allah ka yaye masa masifin da suke hawa kansa, Allah ka musanya masa asarar da yake yi. Akwai wanda ɗansa mai suna Abdurrahman ya ɓata yau kwana 2, Allah ka dawo da shi, Allah ka kasance tare da shi, Allah ka jibinci lamarinsa, Allah ko ina yake Allah ka kasance tare da shi. Akwai mai neman addu'a a cikin harkokinsa, Allah ka bashi biyan buƙata, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai wata baiwar Allah daga Kaduna da take neman addu'a, muna roƙonka Allah ka biya mata bukatarta, Allah ka yassare mata al'amarinta, Allah ka jibinci lamarinta. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا، اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Bismillah.